Girgizar ƙasa mai ƙarfin 5.5 magnitude ta sake girgiza yammacin ƙasar Iran. Shin wannan gwajin makamin nukiliya ne ko kuwa dai girgizar ƙasa ce ta halitta? A halin yanzu hankulan manyan ƙasashe ya dugunzuma bayan samun rahotannin samun girgizar ƙasa akai-akai a waɗansu sassa na ƙasar Iran. Shin wannan yana nufin cewa ƙasar Iran tana gwajin makaman nukiliya ne ko kuwa dai ya kasance girgizar ƙasa ce kawai ta halitta? A cikin sa'o'i 24 kacal da suka gabata, an sake samun girgizar ƙasa mai ƙarfi a yammacin ƙasar Iran. A cewar cibiyar kula da girgizar ƙasa da ke tarayyar Turai da Baharum, EMSC, ta bayyana cewa wannan girgizar ƙasar ƙarfinta ya kai 5.5 magnitude, wadda aka bayyana cewa an ji ta a cikin gidan ƙasar Iran da waɗansu yankuna da ke maƙota da ƙasa. Sai dai babban abin da ya fi jan hankali a wannan al'amari, ba fa wannan ce girgizar ƙasa ta farko a cikin waɗannan kwanaki biyun da muke ciki ba, lamarin da ya sa al'umma da dama, musamman a dandalan sada zumunta da kafafen labarai, aka fara tunanin ko dai ƙasar Iran tana gabatar da al'amuran gwaje-gwajen manyan makaman nukiliya ne ta bayan fage, ma'ana a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai abin tambayar a nan, shin wannan ikirari yana da hujjoji kamar yadda masana suke bayyanawa? Izuwa yanzu dai babu wata hukuma ta kimiyya ko kuma wata gwamnatin ƙasa da ƙasa wadda ke tabbatar da cewa ka iya kasancewa wannan girgizar ƙasa na da alaƙa da gwaje-gwajen manyan makaman nukiliya wadda ƙasar Iran ke gabatarwa a ɓoye. A ɓangaren su, masana a ɓangaren al'amarin girgizar ƙasa sun bayyana cewa idan girgizar ƙasa ta faru ta hanyar gwaje-gwajen makaman nukiliya, akwai waɗansu na'urori wanda ake amfani da su gurin gano asalin abin da ya haddasa haka. Sai dai kuma suna amfani da waɗansu bayanai gurin bambance girgizar ƙasa ta halitta da kuma wadda ɗan adam ya samar a dalilin gwaje-gwajen waɗansu manyan kayayyaki waɗanda ke da alaƙa da tsaron ƙasa ko kuma fannin soji. Izuwa yanzu dai cibiyoyin da ke kula da al'amuran gwaje-gwajen makaman nukiliya ba su fidda wata sanarwa a hukumance wadda ke alakanta wannan girgizar ƙasa da makaman na nukiliya ba, yayin da izuwa yanzu ake jiran rahotanni da kuma martani daga waɗansu hukumomi da ke da alaƙa da wannan al'amari. Ƙasar Iran dai na cikin yankin da ake fama da yawan girgizar ƙasa saboda motsin maɗauran farantin da ƙasa ke rataye a kansa. Sai dai masana sun bayyana cewa yiwuwar samun girgizar ƙasa a cikin ƙasar Iran ko a maƙotanta, wannan bai kasance wani sabon abu wanda zai matuƙar jan hankali ba. Saboda haka, duk da babban zargin da ake gabatarwa tare da gindayawa akan wannan al'amari, wannan lamari ba zai sa kai tsaye a bayyana shi a matsayin girgizar ƙasa wadda ta samo asali da gwaje-gwajen manyan makamai na ƙare dangi ba. Izuwa yanzu dai babu wata hujja a ɓoye ko kuma a sarari wadda ke bayyana cewa girgizar ƙasar da aka samu a ƙasar Iran jiya da yau tana da alaƙa da gwajin makaman nukiliya. So amma koma dai yaya ne, za mu ci gaba da bibiyar al'amarin idan hukumomin kimiyya ko kuma waɗansu ƙasashe waɗanda ke da alaƙa da wannan bincike akan wannan al'amari sun fidda wata sabuwar sanarwa a gaba. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Arewa Presenter domin ci gaba da samun sahihan labarai da zarar sun bayyana.